To Allah ya rufa asiri.
To amin. Da wani ke magana? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ka tashi lafiya?
Lafiya da gaji ayyuka.
Ya gida, ya ƙoƙari, ya jama'a?
Alhamdulillah malam.
To Allah ya rufa asiri.
To amin. Da wani ke magana?
Da farko ina maka fatan alkhairi, sunana Abubakar Abdullahi.
Na'am, Malam Abubakar Abdullahi, na'am.
Akwai wani posting ne da na yi a Facebook.
Na'am, na'am.
Akan ina ji ko malamin ku ne? Yahaya Masussuka.
Eh, na'am.
Sai ka ce to ban fahimci maganarsa ba ne, amma ga lamba nan sai na kira, sai ka ga fahimtar da ni cikin girmama ladabi.
Allah ya saka ma da alkhairi.
Yawwa malam, ya sunanka?
Sunana Tukur Usman.
To malam Tukur, ina jin ka malam Tukur. Yahaya Masussuka an masa tambaya ne akan ciniki. Idan mutum ya sai abu daga baya kuma sai ya samu labari cewa kayan ya tashi a kasuwa.
Na'am.
Kana jina?
Na'am.
Sai ya bayar da fatawa dai ba tare da ya dogara da wata aya ko a cikin Qur'ani ba.
Na'am, na'am.
Sai na ce to ai akwai wani bidiyon sa da yake cewa duk lokacin da ya amsa wata tambaya idan ba a ji ya kawo aya ba to a yi watsi da wannan amsa da ya bayar. Ya fahimta?
Na'am.
To sai na ga kamar maganganun nasa sun ci karo, wanne za mu ɗauka? Wannan fatawar da ya bayar ba tare da ya dogara da aya ba, ko kuma wancan maganar tashi da ya faɗa cewa idan ya amsa fatawa ko ya amsa tambaya kuma bai ba da aya ba, to kawai a ce assalamu alaikum mutum ya tashi abinsa ya tafi, kuma kada ka yarda domin addinin ba nasa ba ne. Ya taɓa faɗin wannan magana. To sai na ga kayi min comment da cewa baka fahimta ba ne, amma ka faɗi wace aya ce malam ya ƙaryata. Comment ɗin da kai min kenan. Don haka sai kake cewa amma ga filin muƙabala, don haka ga number kana jirantawa. To ni kuma da na gani ka san addini kuma ana son a fahimci juna. Wataƙila ni ne nake kan kuskure, ku ne kuke kan daidai. Wataƙila ku ne kuke kan kuskure, ni ne nake kan daidai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ina jin ka, ina jin ka.
Yau ai ka ji maganar ta ko?
Yauwa, ji bayananka sosai kuma Allah ya saka ma da alkhairi. Yauwa.
Yauwa malam Tukur.
Yauwa, to tambaya ta farko wadda zan fara yi maka min baka amsa bayanan da
A'a, malam Tukur, kar mu yi haka. Ni fa na kira ka fa, ni na kira ka kuma kai ne ka fara shiga cikin comment ɗina kai magana, kuma na sa waya na kira ka kuma na ce maka ga abin da ni na faɗa a cikin bidiyo na kuma ga comment ɗin da kai, sai da na karanta ma na ce to bari na kira ka, ka kai yanzu sai kai tsaye sai ka warware min yadda magana take. Kaga ba tambaya za ka mun ba, kai fa kace ban fahimta ba ne a cikin comment ɗinka, kace amma ka faɗi wata aya ce malam ya ƙaryata, sai ka ce ga filin muƙabala, sai ka ajiye lamba. To kaga yanzu ni ne ka tabbatar mun ban fahimta ba, to shine ce maka ga abin da ni na faɗa, kaga kai ne zaka fahimtar da ni ko malam?
Amma ai da na bayani, ai akwai buƙatar cewa na ji bayananka kuma tun kamin kai wannan bayanin ai na saurari bidiyon tun daga farko har ƙarshe, da wanda ka kunna na tambaye da kuma wancan wanda ka kunna na cewa idan har bai bada aya ba ka ai da duka na ji tun daga farko har ƙarshe.
Yawwa malam Tukur.
Yau to abin da nake so da kai, ai kaga dole ko da zan baka amsa akwai buƙatar cewa mu fahimci juna da kai, ko ba haka ba?
A'a, ai yanzu tambayar ta ka fahimta ko baka fahimta ba?
Na fahimci tambayar da kake.
Juna ta wuce ne maka sallama ka amsa in gabatar da kaina kuma in ce maka ga abin da yasa na kira ka. Idan ka fahimci tambayar malam Tukur, kaga sai ka warware min yadda mas'alolin suke. Kaga idan ni ne ban fahimta ba, kaga sai ka fahimtar da ni. Idan kuma ina da wata tambaya, kaga sai na bujuro maka da ita nima, sai ka ƙara fahimtar da ni.
Yau wato shikenan, ai kaga kai ce kai mai tambayoyi har guda 10 ko?
Na'am.
To kai tambaya biyu kawai zan ma bi iznillahi ta'ala.
Akan wannan mas'alar tashi?
Eh, akan bayanan da kai tambaya biyu zan ma a ciki.
A'a, Yanzu dai tambaya ta dai ba za ta fito fili ba kenan. Ba za ta amsa ba kenan.
Za ta fito, amma sai ka bani amsa ta bakin ka, amsa tambayar ka za ta fito.
A'a.
A'a.
Yanzu dai abin da na fahimta shine
Yanzu tsoro kake in ma tambaya ko ya aka yanzu?
Yanzu ina tsoro zan kira ka, Malam Tukur. Ni fa na kira ka fa.
Yawwa, to i haƙuri mana in yi tambaye.
To yanzu dai ka tabbatar ka ji tsoron tambaya ta, kaga sai in baka dama ni kai mun tambaya.
Ba wai ni ban ji tsoron tambaya, kai nake so in tambaya, kai kuma ta ki yadda in tambaye ka.
Ni fa na fara tambayar ka fa, Malam Tukur, wallahi zan amsa maka duk tambayar da za ka yi mun.
Yawwa, to shikenan.
Amma dai ka fahimci dalilin da yasa na kira ka. Ka fahimta?
Na'am.
Kuma na maka bayani ga dalilin da yasa na kira ka. Kuma na har comment ɗinka gashi na rubuta a gabana don kar na tsallake wata kalma ka ce na ƙara ba ko na rage maka.
Gaskiya ne, Allah kuma
Na rubuta lambar ka. Sannan kuma na ce to bari na kira ka yanzu, watakila kana da wata fahimta da ni bani da ita. Na ce maka ga abin da malamin ku ya faɗa, sannan kuma ga wani bidiyo nashi da ya faɗa. Ka fahimta? Sai ka ce ban fahimta ba. Kaga kuma ne da kai kenan. Tsaya mana. Tsaya mana Tukur. Ka ce baka fahimta ba ne. Amma ka faɗi wata aya ce malam ya ƙaryata. Sai ka ce amma ga filin muƙabala, don haka ga numba ta, muna jiran taka. Kaga yanzu ni ne zan kira ka fahimtar da ni, ba ni ne zan kawo kaina ka mun tambayoyi ba. Ni ne yanzu zan kira ka fahimtar da ni kai tsaye, sai ka ce ga abin da malamin ku yake nufi, ga abin da wancan malamin ku yake nufi. Kaga daga nan kuma ka fahimtar da ni kenan. Amma ka tafi wata tambaya, yanzu idan ban amsa maka ba, ni ma na ƙara maka da wata tambaya. Kaga tattaunawa ba za ta bada fa'ida ba. Yanzu na yi maka tambaya, ka yi min tambaya, ni ma kaga in na ga dama duk tambayar da ka min, ni ma sai na amsa maka ta hanyar maka tambaya. Kaga babu wani abin da za a fa'idanta.
Yanzu wani take so da kai, wace aya ce shi Alhaji Malam ya ƙaryata, shi Malam ya masu suka, wace aya ce ya ƙaryata?
Ita ce tambayar ka?
Eh, tambaya ta farko ta wace aya ce ya ƙaryata cikin bayanin da ya na kasuwanci, wace aya ce ya ƙaryata?
Yanzu Malam Tukur yana nufin cewa duk wata magana da mutum zai faɗa a addini, matuƙar baka ƙaryata aya ba, maganar daidai ce, tana da muhalli a addini.
Eh, in dai bata saba ma ka'ida ba.
Eh, in dai bata saba wa Qur'ani ba, duk maganar da zaka faɗa, duk maganar da zaka faɗa a addini, in dai bata saba wa Qur'ani ba, wannan maganar daidai take. Haka Malam Tukur yake nufi idan na fahimce ka.
Magana addini daban,
magana kuma yanzu masussuka ba akan magana addini yayi ba, wani ne fa ya kira shi fa akan kujeran addini fa yake fa, wani ya kira shi ya masa tambaya. Kaga akan muhallin addini ne, sai ka ce a'a ban fahimta bane, na faɗa maka ayar da masussuka ya ƙaryata. Sai nake ce maka, sai nake ce maka tsaya mana, tsaya.
Yanzu da ayar da ya ƙaryata.
Yanzu ai tambaya nake maka, nace yanzu duk wanda ya ga dama zai faɗi kowace magana a addini matuƙar maganarsa bata ƙaryata aya ba, tambaya ce na maka.
Matukar magana bata ƙaryata aya ba, matuƙar kuma magana bata saba ma ka'ida ba. Wannan maganganun da ake tsakanin mutum da mutum, ai akwai magana mai kyau wanda kuma ko da ba a ce ma aya ba ce, kai ka san mai kyau ce, ko ba haka ba?
Ina jin ka.
Ko ba haka? Yawa, to bayanin da ya na cewa kasuwanci, ai ya kawo misali, ya ce wanda duk
Ka yadda dai bai kawo aya ba. Yanzu ya kawo misali, ka yadda bai kawo aya ba.
Ya kawo misali.
Yawa, amma dai bai kawo aya ba ko Malam Tukur?
Bai kawo aya ba, amma
kai adalci Malam Tukur, na fahimci kana da hankali kuma za ka fahimce ni. Wallahi ba da rigima na kira ka ba. Wallahi zuciya ta a sake take, amma na kira ka ne don mu fahimci juna, kuma kai kace na kira ka kuma na kira ka. Yanzu dai ka yarda cewa masussuka bai kawo aya ba. Haka ne?
Bai kawo.
Amma ya kawo misali. Ya tukun, amma ya kawo misali.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ya kawo misali cikin bayanin da ya tambayar da aka mai. To amma abin da nake so ka lura da shi, akwai abun da idan aka gama shi ko ba a haɗa ka da aya ba, hankalinka zai baka wannan abun eh gaskiya ne.
Ko babu aya?
Ko babu aya, ai hankali shine gani.
To yanzu dai ka dakata. Na fahimci amsar ka. Yanzu dai ka yarda cewa zan iya yin magana a addini wacce bata saba wa hankali ba, bata saba wa aya ba, maganar ta zama daidai. Idan na fahimce ka, wannan magana ta haka take?
Ba haka take ba.
A'a. Haka fa ka faɗa fa Malam Tukur, kai haƙuri Malam Tukur, haka ka faɗa kace Maganarsa bata saba wa aya ba, kuma kace maganarsa bata saba wa hankali ba. Sai na tambaye ka, Malam Tukur, nace yanzu ka yarda a addini duk maganar da na faɗa bata saba wa aya ba, bata saba wa hankali ba, maganar daidai ce? Tambaya fa na maka, kuma kace ba haka bane. Ka warware kanka kenan fa, Malam Tukur.
Dalilin da yasa kai tambaye, kana so ka nuna cewa shin magana ta addini ce koko dalilin da yasa ne kuma na ce a'a, magana daidai ce, amma kuma
Maganar da masu fatawar da Masussuka ya bayar ba ta addini ba ce?
Ta addini ce.
To shi na ce yanzu kana nufin ta dace, wato bata ta Alkur'ani ba, bata ta hankali ba, maganarsa daidai ce? Kaga shine tambayar fa.
Magana shi daidai ce.
Yawwa, to shi ne ce maka yanzu Malam Tukur, kamar ni ba Masussuka ba, kamar ni duk maganar da na faɗa wacce bata saba wa aya ba, bata saba wa hankali lafiyayye ba a addini, wannan maganar daidai ce?
Wannan magana daidai ce.
Yawwa, Malam Tukur, kana da kaga kar ka rushe amsar ka, Malam Tukur, kar ka rushe amsar ka.
Ya haƙuri, dole sai na haɗa ka da aya. Allazina yastami'una alqawla wa yattabi'una min
Fayattabi'una ahsana.
A'a, wa yattabi'una wawun ne.
Alladhina yastami'una alqawla.
Eh. Wa yattabi'una ahsana.
Ba fa bace ko, Malam Tukur?
Ya haƙuri, ko ma dai menene, ai ka fahimci abin da nake nufi ko?
A ai ka san zancen Allah, kar mu bata shi. Ni ma ina yi kuskure zaka iya gyara mun, Malam Tukura.
Ya haƙuri, face haka yake.
To.
Eh.
To Allah ya ma albarka, mu je, Malam Tukur.
Yau wato allazina yastami'una alqawla, waɗanda suke sauraren magana, suke fayattabi'una ahsana, suke bin mafi kyawu daga me ita magana kenan ko? To yanzu abin da nake so da kai cikin magana da Alhaji Hamisu suka yi, meye aibun cewa idan aka ce kaya sun ƙara kuɗi, ba ya nuna cewa an ce kayan wancan ne ya ƙara kuɗi banda naka ba, meye aibun magana shi?
Aibun magana shi shine ya ce duk lokacin da ya bayar da amsa ba a ji aya ba, ya ce a yi watsi da maganarsa, ita ce aibunsa.
Ita ce aibun shi?
Eh.
To abin da nake so da kai.
Ka yadda haka fa ya faɗa, ya ce duk lokacin da ya amsa wata fatawa, duk lokacin da ya zan zo kan wancan aya da ka kawo tana cikin Suratul Zumar. Fabashir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Shi da kansa ya haya dan Masussuka ya faɗa, kuma na sa a bidiyo ta ta ƙarshe, Malam Tukur. Yace duk lokacin da ka tambaye ni ba surutu zan maka na yi shiru na ƙora maka ido ba. Yace dole sai na kawo maka aya. Idan ban kawo maka aya ba, yace ka ce assalamu alaikum, ka kaɗe rigarka ka tashi ka tafi abinka. Yace dan addinin ba nasa bane. Ka fahimta? To kaga wannan maganar tashi, ko dai yayi kuskure bai san da wannan maganar taka ba, ko dai kai kai wannan maganar taka baka san da wancan maganar tashi ba. Malam Tukur, adalci.
Duka na san maganganun da ya duka, ni Alhaji Hamisu suka ni ɗalibin shi ne, ko ba haka ba?
Kar ka damu, yanzu dai ba tarifin kanka nake so ba, kawai yanzu kai mun bayanin cewa wancan maganar da yayi idan ya amsa fatawa ba a ji aya ba, yace a ce assalamu alaikum a tashi a miƙe a tafi. Wannan maganar tashi daidai ce ko taka ce daidai?
Shin yanzu abin da nake so da kai, ni aibin magana shi da ya ce ba laifi bane in an ce kuɗi kaya ya ƙara kuɗi, ba laifi bane don ka ƙara manaka kamin ka je ka sayo, saboda kaya aka ce ya ƙara kuɗi, ba ce aka yi na wancan ba. Me aibin magana yanzu wannan magana fi sabilillahi, kai a matsayinka na mai imani musulmi mai hankali, sai an haɗa ka da aya zaka yadda?
Yanzu dai za mu iya yadda da kowace magana in dai bata saba wa hankali ba, matuƙar wato bata saba wa Alƙur'ani ba, bata saba wa hankali ba, mu ɗauki maganar. Na maka wannan tambaya ɗazun, na ce duk maganar da ta zo bata saba wa hankali ba, bata saba wa Ƙur'ani ba, musallama mu ɗauke ta. Ai na maka wannan tambaya a baya, Malam Tukur.
Magana mai kyau ce.
Magana mai kyau ce, bata saba wa Ƙur'ani ba kuma bata saba wa hankali ba. Ya halarta mu ɗauki wannan magana?
Ya halasta.
Yawwa, sai ka ce mana, sai ka kafa mun hujja ma da aya cikin Suratul Zumar. Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Waɗanda suke sauraron zance sai su bi mafi kyawun zancen. Haka ne ko? Ka kafa mun hujja da wannan.
Kafa ma hujja.
Yawwa, har na ce maka to ai kaga shi malamin ka watakila bai san wannan hujja ba. A wancan lokaci ya faɗa cewa duk lokacin da ya amsa wata fatawa kuma ba a ji ya kawo ayar Alƙur'ani ba, to a tashi a ce assalamu alaikum, a tashi a miƙe. To yanzu bara mu dawo kan maganar ta. Yanzu zan kawo wata magana.
Na'am.
Sai ka ce min bata saba wa Qur'ani ba kuma bata saba wa hankali ba. Za ka yarda da ita? Zan kawo maka wata magana yanzu.
To ina jin ka.
Innaman nasru ma'as sabri.
Na'am.
Magana tana cewa kowace nasara tana tare da haƙuri.
Na'am.
Wannan magana ta saba wa Qur'ani?
Bata saba ma Alqur'ani ba.
Ta saba wa hankali?
Dalilin da yasa kuwa Allah ya
A'a, a'a, Malam Tukur, Malam Tukur, Malam Tukur. Ta saba wa hankali?
Bata saba ma hankali ba.
Ni na faɗe ta nayi daidai?
Kayi daidai.
To idan manzo Allah ya faɗi makamancin wannan magana fa yayi daidai?
Yayi daidai.
Ka yarda da ita?
Na yarda da wannan magana saboda na ganta cikin Alkur'ani mai girma.
Yawwa, to yanzu kana nufin Malam Tukur, a duk da zamu shiga wani fage, amma dai ni a wajena mun gama da wannan magana. Ya dan masussuka ya faɗi magana bisa kuskure, ya ce idan ya kawo aya ko idan ya amsa fatawa kuma aka kasa kawo ayar Alkur'ani, to a tashi a tafi a ce wannan magana ba haka take ba, kuma a bar masa kayansa don addinin ba nasa bane.
Shin abin da nake so da kai, kana ji
ko? Tashi yayi kuskure ko ya faɗa daidai?
Ya haƙuri, ya haƙuri in ma tambaya, ya haƙuri, abin da nake so da kai. Na fahimce ka, kai mai adalci ne, ko ba haka ba?
Ina jin ka, Malam Tukur.
Kuma a yanda na fuskance ka, tunda ina bibiya ka, yanda na fuskance ka, kai din mai son daidai ne, duk inda ka ga daidai kana shirye ka karɓi daidai.
Eh, Allah ya datar da mu daidai.
To abin da nake so da kai, mu cire kin wani ko aƙida, mu cire ku komai mu aje gehe, ko ba haka ba?
Ba Ai Na'am.
Mu dubi girman Allah. Mu dubi girman Allah. Yanzu kai tambayar da zan ma. Yanzu idan ka sayo abu ₦100 alal misali.
Wannan magana fa mun gama da ita, Malam Tukur. Mun gama da ita, in kuma kana son mu dawo kanta. Wannan magana mun gama da ita, yanzu muna magana ne fa akan maganar Yahaya dan Masussuka da yace idan ya bada amsa ba a ji aya ba, a tashi a miƙe a ce assalamu alaikum. Ai mun gama da wancan magana.
Ya haƙuri, mun gama da Wata ce nake so in shigo ma.
magana. Tabbatar min cewa in manzo Allah ya faɗi magana da bata saba wa Qur'ani ba, bata saba wa hankali ba, kada zaka karɓa, zaka yarda. Ai mun gama da wannan. Yanzu kaga muna kan maganar Yahaya dan Masussuka da yayi cewa idan ya faɗi amsa, ka tambaye shi ya bada amsa, ka ji amsar nan baka ji aya ba a cikin amsarsa, yace ka tashi ka miƙe. Ni fa akan wannan nake tambayar ka. Yanzu sai ka faɗa min cewa wannan maganar tashi a daidai take ko a bisa kuskure take?
A daidai take.
To kaga in dai a daidai take, gashi an masa tambaya ya ba da amsa kuma har ya ƙare ba a ji ya kawo aya ba. Kaga in muka ƙaryata shi ba mu kuskure ba. Tunda shi yace mu ƙaryata shi idan ya amsa fatawa babu aya, yace mu ƙaryata shi, kaga ba mu kuskure ba. Yanzu ko kai yanzu kai kana cin gyaran sa kenan. Na'am.
Akwai abin da ba sai an haɗa ka da aya ba, hankalinka zai baka, ba sai an haɗa ka da aya ba.
Musu suka fa bai faɗa haka ba fa. Kaga da a lokacin da sai ya ce idan na faɗi magana ban kawo aya ba kuma magana ta saba wa hankali, da sai ya ce sai ku tashi. Amma kaga shi kawai ya dogara ne da aya kaɗai.
Ka rage, ka ɗan riƙa bari na, nima ina magana. Kana ji
Na barka, Malam Tukur, ina jin ka.
Abin da nake so ka fuskanta, shin Alhaji Abubakar wannan tambaya ce kaɗai aka taɓa yi mai a duniya, ko an mai tambayoyi da yawa waɗanda kuma ya kawo ayoyi?
Yanzu dai muna magana akan wannan.
Abin da nake ba ni amsa ta, wannan magana ce kaɗai ne tambayar da aka taɓa yi mai, ko an mai waɗansu tambayoyi?
Yanzu dai kai zaka faɗa, amma dai akan wannan muke, wannan shine maudu'in sababin kira na gare ka. Kaga kar mu faɗaɗa mu shiga wata magana. Akan wannan na kira ka, kuma akan sa ya kamata mu tattauna.
Ai akan shi, ai akan tambaya ne, shin i ko a'a an taɓa yi mai wata tambaya kamin wannan wanda ya kawo aya, ko ba a taɓa yi mai ba?
Shin nace ba wannan ba shine muhallin tattaunawar mu ba. Muhallin tattaunawar mu shine muhallin tattaunawar mu. A'a, ya tukun, ya tukun, Malam Tukur. Muhallin tattaunawar yanzu dai ka yadda ina zuwa. Yanzu abin da kake so ka tabbatar min, Tukur, shine duk tambayoyin da ake masa yana ba da aya, haka ne?
Amma a nan kan ya gaza bai kawo aya ba, kuma Yahaya ɗan Masussuka ya yi kuskure.
Ba gazawa ba ce, ba gazawa ba ce, saboda hankali in aka yi amfani da hankali ba sai an kawo ma aya ba. Wannan abin da ba sai an haɗa ka da aya ba hankalinka zai baka. Shin kuma abin da nake so shin amsar da ya bada, bari ka ji, ya haƙuri, ya haƙuri,
Za mu dawo magana akan hankalinka. Yanzu dai ka ci gyaran Yahaya ɗan Masussuka kenan.
bari ka ji.
To.
Shin amsar da ya bada amsai tana da aibu ko ba ta da aibu? Ka ji tsoron Allah. Na san ka fi jin tsoron kowa da Allah.
Yawwa, yawwa, yawwa. Ai zan baka
Shin amsar da ya bada, bari ka ji, na fuskanci abin da kake son nuhi. Shin ya ce in bai hada da aya ba ka a yadda? Na ji ai ita zuciya akwai abin da ba sai an gaya ma ba, kawai zuciyarka za ta baka abu kaza ko. Shin yanzu ka ji tsoron Allah, yanzu amsar da ya bada daidai ne? Ka yadda da amsar da ya bada ko baka yadda da ita ba? Kan nan sai mu koma kan rashin kawo aya. Ka yadda da amsar ko baka yadda da ita ba? Ita amsar kasuwancin da ya kawo.
Bai to tsaya. Ban yarda da ita ba kuma ina da dalili.
To me dalilin ka?
Dalili na shine shi wanda yayi maganar shine ya ce kar mu yarda da shi, ya ce kar mu yarda da maganar.
Eh, bari ka ji, ba wai haka ba.
A'a, yanzu ita wata amsa kake so?
Ba cewa ne ka ji tsoron Allah.
Yanzu kana da wani hujja babba sama da maganar Masussuka a wajenka? Mu fa muke magana fa ku kafa mana hujja da hadisi don mun yarda da hadisi.
Sai ma mai ka ji tsoron Allah. Kana ji ko?
Tsaya Malam Tukur, ka yi min adalci.
To bari ka bari ka bari ka ji, ya haƙuri, ya haƙuri.
Mu fa muke magana fa ku je ku ɗauko mana hadisi ku ce ai mun yarda da hadisi, gashi kuna kafa mana hujja da hadisi. Sai nace maka yanzu zan baka hujja cewa maganar Yahaya ɗan Masussuka kawai mu ce assalamu alaikum mu tashi mu rabu da ita.
Eh, eh.
Kace mun meye dalili? Nace dalili na shine maganarsa shi kansa da ya ce duk lokacin da ya amsa kowace tambaya idan ba a ji ya bayar da amsa da ayar Alkur'ani ba, ya ce a tashi a bar masa kayansa dan addinin ba nasa ba ne.
Wannan abin da kake kamar tun farko wayan kana ji ko? Ya haƙuri, tun farko wayan mu har yanzu magana da kake maimaita kenan, kuma ban ki ba tambayar da na yi ma.
Ai ita ce amsa ka gaza bani amsa ne sai sa nake ta maimaita ta.
Ai bari ka bari ka ji, bari ka ji, bari ka ji, ya haƙuri, ya haƙuri, kai malamin addini ne, ya haƙuri.
Ka yadda yayi kuskure yanzu kana ci masa gyara. Kaga zai mu tafi magana ta gaba.
Dan Allah ya haƙuri, kai malamin addini ne, bari zan jawo ma wata aya dan Allah dan Annabi ka fassara min ita.
Ina ji ka Malam Tukur.
Tana nan cikin suratul Naml. Kana ji ko? Cewa aka yi falan ma ja arhum ayatuna mubsiratan qalu hadha sihrun mubin. Kana ji ko? Ayan nan me take ne?
A ni kai zaka fassara.
A'a. Cewa aka yi lokacin, bari mu in je kan gaba da nake so, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa.
To me kenan?
Ka fahimta? Sun yi jayayya da gaskiyar da annabin Allah Musa ya zo da ita, amma sun san cikin zukatansu Annabi Musa gaskiya yake. Ka fahimta? Me yasa suka yi jayayya? Uluwa, zulman wa uluwa. Ka fahimta? Shin sai na kawo ma na ce ma shin mu ban magana cewa bai kawo aya ba, to ka fara amsa man, shin tambayi da amsar da ya bada, shin amsar daidai ne ko ba daidai ba ne? Kam nan sai mu koma nake kawo aya.
Wannan tambayar ta ka fa na amsa maka fa, na amsa maka Malam Tukur.
A'a, baka amsa man ba.
To in ƙara amsa maka yanzu?
Ka ce min amsai daidai ne ko ba daidai ba ne?
In ƙara amsa maka yanzu?
Sannan sai amsa man.
In ƙara amsa maka yanzu?
Eh.
Wannan amsa da ya bayar ba haka take ba.
Yawwa, na ji ka ce ba haka take ba, amma hujjan ka raunanan na ce. Dalilin da yasa hujjan ka na ce bari ya haƙuri.
A'a, to ai baka tsaya na faɗa maka hujja ta ba ai kuma sai ka bari in maimaita maka. A yanzu ni dai a'a, hujja ta ita ce Yahaya ɗan Masussuka ya ce duk lokacin da ya amsa tambaya ba a ji ya kawo aya ba, ya ce a bar masa kayansa dan addinin ba nasa ba ne, addini ne na Allah.
Ka faɗi hujjai.
Kaga idan na yi watsi da wannan maganar tashi, kaga shi ya kamata ma ya yabe ni saboda shi ya faɗa cewa duk lokacin da ya kawo wata mas'ala bai kawo aya ba, ya ce ai watsi da maganarsa.
Wannan ya eh
To kaga don me idan na kafa maka hujja da maganar Yahaya ɗan Masussuka malamin ka ba za ka yadda ba?
shi ai
Sai ka ce wannan maganar tashi tana da rauni ko wannan maganar tashi haka take haka take.
bari ka
Idan wannan maganar tashi haka take, to wannan fatawar tashi dole mu jefar da ita. Idan kuma wannan maganar tashi ba haka take ba, to kaga sai mu dawo kan fatawar.
magana shi haka take.
To haɗe, to haka take ko idan ya kawo ya ba da amsa ba a ji aya ba a watsar da ita, haka maganar take?
Eh, eh, eh.
To kaga shi yasa nace maka na watsar da ayar, na yi aiki da maganarsa, na watsar da wancan fatawar tashi saboda bai kawo aya ba. To me laifi na dan na yi aiki da fatawarsa?
Yanzu kana ji ko? Wanne ka ɗauka daga ciki duka sai in baka amsa, wanne ka ɗauka, wannan sabon ko wancan tsohon karatun?
Kai za ka haɗe mu yanzu ka mun bayani ai tunda duk na malamin ka ne.
Yau wato kana ji ko?
Mm.
Akwai tambayar da za a yi ma.
Wanda ba sai an haɗa ka da aya ba. Da an yi ma bayani za ka gane.
Okay. Ba sai an baka aya ba, ba sai an baka aya ba.
Kana ji ko? Shi yanzu bari in tambaye ka dan Allah da Annabi.
A'a, Malam Tukur, ka maimaita wannan magana. Malam Tukur, ka yi haƙuri, ka maimaita wannan magana.
Dokar da ka sa matarka a gidanka, aya ka ja mata ka sa mata doka ko
Ka maimaita wannan magana. Ka maimaita wannan magana. Akwai magana, ka maimaita maganar nan da ka faɗa ta farko kafin ka zo kan maganar matata.
Kamar me?
Kace akwai maganar da za a yi ta ko dokar da za a sa ta babu aya babu hadisi kuma ya zamanto babu aya, ko da yake ba ku yarda da hadisi ba, babu aya kuma ya zamanto ta yi daidai.
Ba wai doka ba ce na ce akwai maganar da za a yi ko ba kawo ma akwai aya, ba aya ce babu ba.
A'a.
Tunda akwai ayoyin da suka yi magana kasuwanci da yawa, ba aya ce babu ba. Aya ce ba kuma kanka ka kawo ayar da ta ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, an halatta sayi da sayarwa amma an haramta cin riba. Kai da kanka ka kawo ta cikin ƙasar ɗinka. Me ya kalmar bai'u?
Kai za ka faɗa, kai za ka kawo, ba sai ka fassara ba, Malam Tukur.
Ita kalmar bai'u sayi da sayarwa ne. Ko ba haka ba? Ka sayo ka sayi da.
Ya Musu suka ya manta wannan ayar ne koko?
Shin kai baka san da ita ba?
A'a, shi da ya amsa fatawar.
Ai haƙuri, kai baka san da ayar ba.
Dan Allah, shi da ya amsa fatawar bai san da ayar ba? Ai ka gani na kalubalance shi ne fa saboda bai kawo ayar ba. A lokacin da ake tambayar sa ya kawo aya, ake buƙatar ya kawo aya, bai kawo aya ba. Kuma yanzu ka zo kana son kai masa istidraki. Wa halallahu al-bai'a wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Wajen mu ya haidan masu suka bai san wannan aya ba, shi yasa muka kawo masa dan mu kalubalance shi. Ya san da ayar?
Ai ko ka san ko hasirin isa sada yayi ƙarya ya ce Alhaji masa suka bai san ayan nan ba.
Ya san wannan aya?
Ya san da ita.
To bai kawo ta ba. Bai kawo ta ba. Ka san bai kawo ta ba?
Na'am.
Ka san bai kawo ta ba? Ka san bai kawo ta ba ko? To kaga lokacin da aka tambaye ka wata mas'ala baka halarto da hujja ba cikin Qur'ani. Adalci shine ka ce a bari sai ka yi bincike. Idan ka yi bincike za ka zo ka bayar da amsa.
Abinda bai taɓa yi ba kenan. Abinda bai taɓa yi ba tun da ya fara bai taɓa yi mai tambaya ba ya ce a bari sai ya bincike, wannan sai waɗansu.
Saboda girman kai, gashi nan aya bata zo ba. Gashi aya yanzu aya bata zo ba, an tambaye shi babu aya, maimakon ya yi tawalu'u ya kankantar da kai ya ce a bari idan ya nemo ayar zai amsa wannan fatawar. Amma mala'iku akan tambaye su ba, mala'iku akan tambaye su su ce la ilma lana illa ma allamtana. Mala'iku akan tambaye su. Yanzu kana nufin cewa ya yi dan masussuka ya san komai, duk tambayar da aka yi masa zai bada amsa. Yanzu gashi wannan tambaya ce simple mai sauƙi, ya haɗa masussuka ya gaza bayar da amsa. Kuma gashi shi da kansa ya ce duk lokacin da ya bayar da wata fatawa ya bada amsa, ya aka ji ba a kawo aya ba, ya ce a ce assalamu alaikum, a tashi a miƙe, a bar masa maganarsa, dan addinin ba nasa ba ne. Idan yanzu ka yadda tsaya Malam Tukur, idan yanzu ka yadda
kawai saboda bai kawo ma aya ba ko?
Eh.
Matsalar ka da shi saboda bai kawo aya ba. Kawai shine dalilin
kuma ya saba wa ka'idarsa.
Na'am. To saboda inda ya kawo aya da ka yadda.
Da ya kawo aya za mu bincika mana mu gani. Idan ya kawo aya za mu bincika mu gani haka aya take. Idan haka aya take shikenan, idan ba haka aya take ba za mu gyara masa. Ai ya sha kore abubuwa, ya sha kore abu a cikin Alkur'ani mu tabbatar masa akwai.
A'a, ya haƙuri, amma bari ma wani misali kaɗan da Allah, ya haƙuri, ba ni minti ɗaya.
Kaga fa ku ba ku yadda manzon Allah yayi misali ba fa. Ku kuma kuna yi, ba ku yadda manzon Allah yayi misali ba.
A'a, wannan shin yanzu to bari in tambaye ka, ya haƙuri kuma ka bani amsa, ka ji tsoron Allah.
Ina ji gaba.
Ka ji tsoron Allah. Yawwa, ka ji tsoron Allah kuma ka bani amsa. Yanzu ka yadda duk hadisan da aka da Sahihul Bukhari da Muslim, ka yadda magana manzo Allah ce?
Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim.
Da Muslim. Eh.
Kana so ka ji mai wata amsa zan baka?
Yawwa, ka yadda duka maganganun manzon Allah ne?
Na yadda duka maganganun manzon Allah ne tunda an bi sharuɗa da ya kamata a bi. To yanzu kai zan tambaye ka, ka yadda dukkaninsu ba na manzon Allah ba ne?
Kana ji ko?
Tambaye na kusa da kai ya baka amsa. Ka yadda cewa duka ba na manzon Allah ba ne?
Ni na yadda dukka ba na manzon Allah ba ne, bai san su ba.
Yawwa, to kaga mun zo maudu'i na biyu kenan cikin tattaunawar mu.